Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mai girma jagoran majalisar wakilai ta ƙasa Alhaji Alhassan Ado Doguwa, mai girma shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas da dattijo Alhaji Nasiru Aliko Koki, masu girma kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da dattijan jam'iyya da dattijai na jihar Kano, masu girma iyayena dagatai da masu unguwanni da sauran jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka gani, mai girma gwamna ne ya ɗauko ayari domin a yi ta'aziyya ta wannan babban rashi da aka yi ta mai girma hakimi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. To za a yi ta addu'a kafin mai girma gwamna ya yi jawabi. Akwai manyan malamai da muka taho da su da za su yi addu'a. To Allah a saurara a yi addu'a.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه وارحمنا وارحمنا بعد. Allah ya masa afuwa, Allah ya masa gafara, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya gafarta dukkan irin kurakuransa da laifukansa, wanda ya sani da wanda bai sani ba, ayyukansa na alheri manya da ƙanana, wanda ya sani da wanda bai sani ba, Allah sa su yi mai jagora zuwa ga aljanna. Mai girma gwamnan jihar Kano ya jagorance mu zuwa nan babbar ta'aziyya ta babban masoyinsa. Allah ka saka da alheri. Ba wai kawai wannan gida ba ne suka yi babbar asara, a mai girma gwamna ya cancanci dukkan irin shi ma a jajanta masa don masoyinsa ya tafi. Masoyinsa mutumin kirki karimi, mutumin kirki karimi mai daraja a cikin al'umma, masoyinsa na gaskiya, mai haƙuri, mai karamci. Allah saka mai da alheri, mai ibada, mai kula da ibada. Ya Ubangiji, ka duba ayyukansa da na alheri, Allah ka sa su ma jagora zuwa ga aljanna. Allah ka saka mai girma gwamna da alheri wanda suka zauna da shi lafiya cikin girmama da mutunta da karrama da soyayya ta gaske. Ya Allah, ka saka mai da alheri. Ya Ubangiji, ka sa albarka bayansa. Allah ka janye fitina bayansa. Allah ka sa albarka bayansa, ka janye fitina bayansa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi warhamna ba'dahu. Allahumma ighfir lana kulla dhunubana warhamna dar jannati. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna برحمتك يا ارحم الراحمين. ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. يا حي يا قيوم يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه وارحمنا بعده. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Allah ka shi tuba mu, ka yafe mana, ka gafarta mana, ka sa rayuka mu cikin dausayin aljanna. Dukkan iyayenmu da suka rasu, Allah ya musu afuwa, ya musu rangwame. Allah sa ransu cikin dausayin aljanna, Allah sa ransu dausayin aljanna. Shi azim.
Allah ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna ce makoma. Allah ka kyautata zuriyarsa. Allah ya ba da haƙurin rashinsa. Da girma gwamna, Allah ya masa jagora. Yadda yake ta tafi da sada zumunci da zuwa halartar ta'aziyya ta wannan baba namu, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allah ka sa aljanna ce makoma. Allah yi wa mai girma gwamna sakayya da gidan aljanna. Allah ka kyautata zuriyarsa. Allah ka kula da bayansa. Allah ka daɗa shiga cikin al'amuransa. Duk abin da zai yi, Allah ka iya masa. Wanda ba zai iya ba, Allah ka iya masa. Mataimakansa duka, Allah ka taimaka musu. Allah ka tabbatar da alkhairi. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ya ƙara kare ta.
Allah ya ƙara zaune da ita lafiya. Sauran jihohi da abubuwa na rashin jin daɗi suke faruwa, Allah ka maganta musu. Allah ka tsare, Allah ka tsare, Allah ka tsare, Allah ka kare Najeriya baki ɗaya. Ya man asgar kulli shay'in inda azimatuhu a'zamu min kulli azim. Ya man akhara al-makhluqina bil maut wa huwa hayyun la yamutu abadan. Ya man huwa faradun ahadun samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. عباد عبادك واختلاف الليل والنهار وإنك غفور رحيم. لا يزيد في ملكك حمد الحامدين. أسألك دعاء المساكين من الذي دعاك فحرمت. يا رجاء السائلين، يا أمان الهائبين، يا أكرم الأكرمين. اللهم أجنا صراطك المستقيم، اللهم أجنا سواء سبيل. اللهم آت نفوسها تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وارحمنا بعده. ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. وترحم المؤمنين يوم يقوم الحساب، والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتبي بيننا وبينهم بالخيرات. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربي قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب كما وعدتنا إنك لا يخلف وعدك. تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka ji kan haji, ka gafarta masa, ka haske kabarinsa, ka kai sanyi da ni'ima da aminci cikin kabarinsa, ka albarkaci bayansa kuma ka ba ta dangana da haƙurin rabuwa da shi. Mai girma gwamna, Allah ka saka masa da alheri da ya kawo wannan ziyara ta ta'aziyya. Duka wanda suka yi musharaka a cikin kawo wannan ziyara, Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alheri. Albarkar Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر لأبينا الحاكم سال موسى كنكس وارحمه وارحمنا بعده واجعل الجنة متقلبه ومثواه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم اغفر له وارحمه إذ آواه التراب وفارقه الأهل والعشيرة والأحباب. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم منزله ووسع مدخله وباعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله من خطاياه بالماء والثلج والبرد.
اللهم أبدل له دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وجيرانا خيرا من جيرانه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده ولا تبتله في قبره بما لا طاقة له به يا رب العالمين. اللهم أنت الذي وليت عبدك عبد الله عمر غندوج حكم ولاية كنو بقدرتك، فأعنه على إقامة العدل فيها، ويسر له إصلاح كل ما فسد فيها، وكن له وليا ومعينا ومغيثا ونصيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, yanzu mai girma sarki Alhaji Baba Musa zai yi jawabi.
Idan juyo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR, gaban jam'iyya, dattijan jam'iyya, in ce jagoran mu gaba ɗaya, ɗan majalisa na wasu wakilai, Baburo Soyan Ebu, kwamishinoni, local government da commission. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna miƙa godiya musamman ga mai girma gwamnan Kano bisa wannan rashi da muka yi, zo ya jajanta mana. Allah ya saka da alheri. Kuma muna fatan irin soyayya da nuna masa, muna fatan mu ma da kuma kanmu. Yadda shi ya riƙe shi a matsayinsa na uba da ɗa, mu kuma muna fatan ya riƙe mu a matsayin shi na uba, mu kuma muna ƴaƴa. Domin yanzu Allah muka sa gaba, ku muka sa gaba, ku ne iyayenmu. Idan Allah ya bar su, Allah ci ƙasa, Allah ya gafarta masa. Wannan roƙon mai girma gwamna, wannan gida namu ya raya mana shi. Muna fatan wannan arziki da gidan namu, mai girma gwamna, bar mana shi a nan. Kasance cewar arzikin ya zauna a gidanmu, a gidan namu ma kuma ina nema an ce a so so ne san gidan ma. Ina roƙon mai girma gwamna da tabbatar da wannan kasancewa yadda muke tare da shi, akalla ba ƙasa mai a lokacin Kwankwaso na kai shekara 25 ne wasu ina wasu wakilin Kwankwaso. Da Allah ya bashi da hakimi, Allah ya bani kujerarsa ta Kwankwaso, shi ma na akalla na kai shekara 20 ina masa wakili na hakimi. Ina roƙon mai girma gwamnan Kano da wanda yake nuna mahaifinmu, ina neman ya ba uba namu taimaka wannan arziki yar mu da shi a gidanmu. Muna godiya musamman wanda suka rako shi, Allah mai da kuma gidan lafiya, ya saka da alheri. Kuma wannan zumunci namu Allah ya kora da shi, Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode.
To alhamdulillah, yanzu kuma mai girma gwamna zai yi jawabi.
Munzali. Munzali. Munzali.
An mun jawabin gwamna. A hakan nan dai. Yau, sai ya fara. Sai ya fara, sai ya tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Masu girma manya-manyan ma'aikatan gwamnati, manya-manyan wakilan siyasa, kwamishinoni da manya-manyan malamai wanda muka taho da su domin kai wannan addu'a Sauran dagatai na ƙaramar hukumar Madobi da limamai da sauran al'umma na wannan gari mai tarihi da kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka abin da ya kawo mu wannan wuri shine domin mu ta'aziyya, mu yi addu'a, kuma mu ba ku haƙuri, kuma a yi wa al'ummar wannan gari da wannan ƙaramar hukuma da ma jiha gabaki ɗaya domin mu gabatar da ta'aziyyar. Babu shakka mamaci hakimin ƙaramar hukumar Madobi kuma makaman masarautar Ƙaraye kuma ɗan majalisa ta naɗa sarkin Ƙaraye, mutum ne wanda yake babu shakka kowa yana faɗa alherinsa, ana faɗar mutuncinsa, ana faɗar adalcinsa da haƙurinsa. Ya ci sa'a, Allah ya ba shi tsawon rai, kuma tsawon rai mai albarka. Kowa kuma abin da yake so kenan, tsawon rai kuma tsawon rai mai albarka. To sai mu ƙara yi masa addu'a, Allah ya sa ya huta kuma Allah ya ba su gidan aljanna. Dama can sanda muka yi tunani mu ƙirƙiro masarautu, mu ƙara masarautu masu daraja ta ɗaya a wannan jiha tamu, mun faɗi dalilai. Da farko akwai tarihi, mun duba yadda tarihi yake. Na biyu, mun duba bukatun al'ummar jihar Kano, musamman daga waɗannan sababbin masarautu. Na uku, mun duba yadda za a jawo masarauta kusa da ayyukan gwamnati da yi wa talakawa al'umma. To wannan buri zan iya cewa mun cimma wannan buri. Alhamdulillahi, waɗannan masarautu sun zauna da gindinsu idan Allah ya yarda. Babu shakka yadda muka ga kamun luddayin waɗannan masarautu, wato wannan tarihi Allah ya sa masa albarka, ya zauna da gindinsa. Lokacin da muka yi waɗannan masarautu, aka yi musu doka domin kada wani nan gaba ya bushi iska ya ce ya rusa. Saboda haka muka yi doka. Wannan doka kuma canza ta zai yi wahala, sai an yi ta tafiya kotu, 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 kotu har a gaji. To kuma da muka yi wannan masarautu, sai muka ce domin a ƙara musu martaba, a naɗa musu majalisa mai zaɓen sarki, domin kada a samu wasa, kada a samu wargi. Kuma muka gaya musu cewa a dokar ga irin mutanen da za a ɗauka su zama 'yan majalisar sarki, domin a tabbatar da sarautun nan babu wasa. Shi kuma marigayi, Allah ya ji kansa, muka ba da umarni na musamman lallai a sa shi cikin 'yan majalisar sarkin Ƙaraye.
Lallai a sa shi cikin masu naɗa masu zaɓar sarki na masarautar Ƙaraye, saboda yawan shekarunsa da adalcinsa da hankalinsa da kuma ƙaunar al'umma. Alhamdulillahi, ta kasance haka ɗin ɗan watanni kaɗan aka rantsar da su. Da muka shigo wannan zaure mai alfarma, da na ga kujerar da nake zama idan na zo gaishe shi, yau ga wannan kujera ni kuma gani, kuma ga kujerar shi kuma da yake zama, amma yau ba shi a kujera. Sai na ji hankali na ya tashi, amma ba yadda za a yi. Abinda Allah ya bayar, Allah shi ya karɓi kayansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma na ji bayanin dagacin garin Kwankwaso, wanda yake amininmu ne, ya yi roƙo na musamman. Amma wannan roƙo to ni a zuciyata ba sai ya roƙa ba.
Allah.
Domin an ce ranar bikin farar kaza belbela ba sai an gayyace ta ba. Duk abin da ya shafi gidan nan, saboda albarkacin makaman Ƙaraye da kuma ɗansa daga Kwankwaso, ba abin da ba za mu yi wannan gida ba.
Allah.
Saboda haka idan Allah ya yarda, wannan gida za a raya shi. Mun kuma gode ma Allah kuma ya ba ku. To jama'a, assalamu alaikum.